Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi amanna cewa Peter Obi zai cika alkawarin yin wa'adi ɗaya na shekaru 4 idan aka zaɓe shi a 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Dan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana kan yarjejeniya da ke tsakaninsa da Peter Obi. Kwankwaso ya ce ya yi amanna cewa ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar Peter Obi zai cika alkawarin yin wa'adi ɗaya na shekaru 4 idan aka zaɓe shi a 2027. Kwankwaso ya bayyana hakan ne yayin wata hira da Channels TV da aka watsa a ranar Litinin 20 ga watan Yulin 2026. Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar ya ce an sanya hannu kan yarjejeniya da tanadin cewa mulki zai koma arewa bayan wa'adi ɗaya mai na shekara 4. Da aka tambaye shi ko alkawarin Peter Obi na yin wa'adi ɗaya ne kawai ya kasance tabbatacce, Kwankwaso ya ce ba shi da dalilin shakkar tsohon gwamnan jihar Anambra. "Eh, ni da kaina na yarda da shi, kuma ban yi tunanin cewa bisa abin da na sani game da shi yanzu zai sauya ra'ayinsa idan lokaci ya yi ba. Mu duka mutane ne masu mutunci, duk da cewa mun amince mun rubuta yarjejeniya a takarda," in ji shi. Da aka tambaye shi ko an rubuta yarjejeniya a takarda, Kwankwaso ya ce jam'iyyar ta sanya hannu kan wata yarjejeniya yayin da shi da Obi kuma suka sanya hannu kan wata yarjejeniya ta daban. "Mun yi wata yarjejeniya a madadin jam'iyya, sannan mun yi wata yarjejeniya tsakanin mu biyu," in ji shi. Kwankwaso ya bayyana cewa yarjejeniyar ta tanadi cewa bayan wa'adin shekara 4 za su ci gaba da aiki tare a matsayin ƙungiyar jam'iyya, abokai da 'yan uwa. "Yarjejeniyar ta ce abin da ka faɗa cewa bayan shekara 4 za mu yi aiki tare, kasance ƙungiya ɗaya a matsayin jam'iyya, abokai, 'yan uwa da makamantansu, ta yadda bayan wa'adinsa ko wa'adinmu na shekara 4 daga 2027 zuwa 2031 mulki zai koma arewa, kuma wannan ita ce babbar yarjejeniya," in ji shi. Da yake bayyana dalilin da ya sa ya amince a matsayin mataimakin shugaban ƙasa duk da cewa a baya ya nemi kujerar shugaban ƙasa, Kwankwaso ya ce yanayin siyasar yanzu ya dace da shugaban ƙasa daga kudu a wa'adin shekaru 4 kafin mulki ya koma arewa. "Mun ji tare da cewa ya kamata shugaban ƙasa ya koma kudu na shekara 4, sannan bayan haka ya koma arewa. Mun yi amanna cewa wannan ya kamata ya zama matsayar kowa a wannan ƙasa domin mu ci gaba tare da matsayin 'yan uwan arewa ta kudu," in ji shi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.